Ƙabilar da mata ke auren bishiya maimakon su auri mutane maza. Assalamu alaikum ‘yan uwa, barkanmu da wannan lokacin, ya kuke, ya haƙurin kasancewa tare da mu? Haƙiƙa muna matuƙar jin daɗin yadda kuke kasancewa tare da mu. Wannan yana daɗa ba mu ƙwarin gwiwar wajen zaƙulo muku abubuwa muna kawowa. Yau cikin shirin namu muna tafe ne da ƙabilar da mata ke auren bishiya maimakon su auri mutane maza. Kafin mu je cikin bayanin, idan wannan shine farkon shigowarku wannan gidan, muna so ku duba sama, za ku ga inda aka rubuta follow, sai ku yi following ɗin wannan pejin namu. Wannan zai ba da dama daga zarar mun ɗora abu kuna gani a kowane lokacin. Don haka kai tsaye mu je cikin shirin. Akwai abin takaici sosai idan idanuwan mutum suka yi karo da wasu jama'ar mutane masu aikata wasu abubuwa a bayan ƙasa. Mutum yakan rasa abin da zai yi tsakanin mamaki ko kuma rashinsa idan ya ga wasu sun aikata wani abin. Domin wani gani zai yi abin da wannan al'ummar suke aikatawa ba shi da maraba da hauka ko rashin hankali. Idan aka ce za a ba ku labarin duniya da ƙabilun cikinta da yadda wasu mutanen suke rayuwarsu tare da gabatar da abubuwansu, wasu za su ɗauka ƙarya ne, domin za su ji abin ne wani iri kamar ba a duniyar ba ne ake gabatar da haka. Kamar gurin da suke ƙona duka matar da mijinta ya riga ta mutuwa, ko kuma gurin da sai mutum ya yi tafiya a kan garwashin wuta idan matarsa tana da ciki, ko kuma garin da suke fitar da mata daga garin da zarar suna da juna biyu, sai dai su je can wani gurin su haihu, da dai sauran abubuwa masu ban mamaki gami da al'ajabi. Yau ma cikin shirin namu mun zo muku ne da labarin wata alƙarya da ke ƙasar Indiya, inda mata suke auren bishiya maimakon su auri mutane ko kuma su auri wasu dabbobin daban. Abin da takaici matuƙa a ce mutum ɗan adam amma ya rasa a me zai aura sai itace ko kuma tsirrai. Akwai wani abu da a ƙasar Indiya a wani yanki suke kira Manglik. Wata al'ada ce da suke gabatarwa a wani yanki na ƙasar ta Indiya. Shi ne, mace na da damar da za ta auri duk abin da ta ga dama, kamar ta auri dabba irin su kare ko kuma su auri bishiya da dai sauran abin da suka ga damar. Mu ɗauka kamar ƙabilar Santal sun yi amanna da cewa idan suka haifi yaro ya kai lokacin fitar da haƙori to akwai matsala, don haka suke fara auren kare tukunna, wanda duk wacce ta yi wannan auren to daga ƙarshe ko da ta auri mutum babu abin da zai same ta, ko da haihuwa nawa za ta yi. Haka ma akwai wata ƙabila daga zarar yarinya ta fara girma har ta fuskanci ta fara fitar da jinin al'ada, to za ta yi sauri ta auri ayaba ko kuma ta auri kare. Sannan wannan abubuwan ba wai a ƙasar Indiya kawai ake gabatarwa ba, wanda za ka ga mace ta auri kare ko kuma ta auri bishiya da dai sauransu. Irin waɗannan sun haɗa da sauran ƙasashe, sai dai dalilin kowa ya sha bamban da na ɗan uwansa. To jama'a, a nan za mu dakata, mu kasance tare da ku a wani sabon shirin. Mun gode.